Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matakan da gwamnatota na duniya da na ƙasar nan da kuma jihar Zamfara suka ɗauka domin hana cunkoson mutane a makarantu da wuraren aiki domin guje ma kamuwa da cutar coronavirus. Wa'annan matakai ba su saba ma shari'ar musulunci ba. Wa'annan tsare-tsare da aka yi daidai ne saboda dalilai na Alkur'ani da sunna da kuma ayyukan magabata. A cikin dai Alkur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki yana cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ya kuma ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wa'annan ayoyi guda biyu suna hana mutum ya halaka kanshi. Allah ya ce kada ku jefa kanku cikin halaka. Duk da wannan aya tana magana ne akan rashin jihadi, a lokaci da kuma ta ɗauki duk wani abu da mutum zai iya yi ta aukar da kanshi cikin halaka. Ita kuma aya ta biyu karara bayanin ta ya zo a cikin hadisi wanda ke nuna duk abin da mutum zai yi ya jefa kanshi cikin halaka ko ya jefa wasu cikin halaka sai ya kauce mashi. Domin wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sallar jam'i, ya yi limanci da taimama. Abin ya damar da mutane da aka dawo Madina aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullah, wane jagoran da ka samu da wajen yaki ya ba mu sallah da janaba. Annabi ya kira shi ya ce masa kai aka yi haka, kai ce mamma ka ba su sallah. Ya ce ya Rasulullah, na ji Allah na cewa wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima, kada ku kashe kawunanku domin Allah ya kasance mai jin kai gare ku. To in dai wanka da ruwa ga mai janaba zai iya halaka shi, kuma in yayi halaka shi ya kashe kanshi, to ga ina wannan ƙwayar cuta wadda ta bazu a duniya kuma take da hadari na kashe mutane a lokaci ɗaya, kuma ƙididdiga ta masana likitoci musulmi amintattu ta ba da bayanin adadin mutanen da suka mutu suka yi hasarar rayukansu sanadiyar wannan cuta. Don haka malamai suka ba da fatawa cewa ba laifi ba ne a hana mutane haɗuwa a wuraren haɗuwarsu domin guje ma aukuwar wannan cuta ta ƙwayar corona. In dai yin wanka zai halaka mutum, wannan ya bashi dama ya yi taimama don gudun kada ya halaka. Kuma aka gaya manzon Allah haka, manzon Allah kuma ya tabbatar har yayi dariya saboda nuna fahimtar wannan sahabi daidai ce. To wayannan ayoyi dalilai ne akan cewa abubuwan da gwamnatota suka yi, har da gwamnatin jihar Zamfara, na rufe makarantu da wuraren aiki, makarantun boko da makarantun islamiyya da wuraren ayyukan gwamnati, wannan daidai ne, yayi daidai da hanin da Allah ya yi a cikin wannan aya. Bayan haka ga hadisin Abdullah ibn ga hadisin Abdurrahman ibn Auf, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an ji alloba a wani gari ta auku, to kada a shiga garin, in kuma ana cikin garin kada a fita. Duk wannan gudun kada a yada ta. Wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim, hadisi ne ma muttafaqun alayh. Sannan ya zo a cikin wani hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a ɗauko mai ciwo a shigar da shi cikin masu lafiya. Wannan ma hujja ne, yana cikin Bukhari da Muslim. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a guje wa mai ciwon zafi kamar da ake guje ma zaki. Duk wannan domin gujin aukuwa da kuma yaduwar cututtuka. Haka ya zo a cikin Sahih Muslim, wani mai ciwon zafi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya yi mubaya'a. Annabi na hango shi daga nesa kafin ya shigo cikin masallaci wurin da ake mubaya'a, sai Annabi ya ce masa ka koma mun karɓi mubaya'arka, ka koma mun karɓi mubaya'arka, saboda ciwon zafi da yake da shi. Annabi ya ce masa ya koma mun karɓi mubaya'arka. Hadisin na nan a cikin Muslim. Dan haka wayannan dalilai ne masu nuna cewa idan cuta ta auku to dole a ɗauki matakan dakatar da ita da kuma kare bazuwarta a cikin jama'a. Tunda mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ciwo baya cirata daga wani zuwa wani, amma ma'anar wannan hadisi shine baya cirata shi da kanshi, shi Annabi ke nufi ya zama ciwo da shi da kanshi ya cirata wani ya kamo da shi. Annabi ya ce babu wannan. Domin su mutanen jahiliya suna kudurta cewa cuta idan ta auku ga wani mutum ko wata dabba sai ta shiga ko ya shiga a cikin jama'a ko cikin wasu dabbobi, to lallai sai wani ko wasu sun kamu da wannan cutar. To sai manzo kuma suna su abin suke ɗauka ko Allah ya nuha ko bai nuha ba, sai cutar ta bazu sai ta yaɗu. To sai manzo Allah ya bata wannan mummunar aqida, ya ce la adwa wala tiyara, babu tiratar ciwo, wato shi da kanshi. Ba wai Annabi na kore tiratar ciwo ba, ciwo na iya tirata daga wani zuwa wani da nufin Allah. Su ko suna nufin ko da nufin Allah ko ba nufin Allah, ciwo zai iya tirata, zai iya yaɗuwa, zai iya bazuwa. Sai manzo Allah ya kore wannan. Wani hadisai da muka karanto dalili ne akan cewa ana iya ɗaukar mataki na kare al'umma daga bazuwar cututtuka. Da haka matakin da gwamnatin Saudi Arabia ta ɗauka na dakatar da umra da kuma umarnin da suka bayar, gwamnatin Saudi Arabia ta bayar na cewa har sallar Juma'a a dakata, sannan Sallolin hamsu salawat a cikin masallatai su ma a dakata har a ga hukuncin da Allah zai yi na ɗauke wannan cutar. Wannan hukunci ba bakon hukunci ba ne. Gwamnatin Saudi Arabia ta gina wannan hukunci ne akan wa'ancan dalilai da muka ambata. In muka dawo muka kalli kuma ka'idodi na shari'a, za mu ga malamai sun shata ka'idodi na shari'a da ke nuna ɗaukar matakin hana haɗuwar mutane wurin haɗuwarsu domin guje ma ɗauka wata cuta kamar irin wannan cuta ta corona cewa daidai ne, saboda ka'idodi kamar haka. Ka'ida ta farko hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce la darara wala dirar, wanda wannan hadisi ka'ida ce babba ta tura kowace irin cuta daga kai da kuma ture ta daga wani ko wasu. Sannan ka'ida shar'iyya fiqhiyya tana cewa ad-dararu yuzal, ad-dararu yuzal. Karkashin wannan hadisi duk wata cuta za a yi ƙoƙari a kauda ita. Sannan ka'ida tana cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Duk lokacin da aka samu tsanani to za a kawo sauƙi domin gusar da wannan tsananin. Haka kowa ya sani cikin malamai da ɗaliban ilimi cewa akwai hukunce-hukunce da ake kira ahkamul ziham, hukunce-hukuncen cunkoso. Dukkanin mazhabobi, mazhabar Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya suna da waɗannan hukunce-hukunce cewa duk inda ake samun cunkoson mutane to uzuri ko lalura tana iya sa a ɗauke wasu hukunce-hukunce na shari'a. Wani abu ne sananne a nan cikin littafanmu na fiqh na Malikiya mun san irin waɗannan hukunce-hukunce. Mutumin da misali ya rasa yin sujada da liman saboda tsananin cunkoso, an yi kabbara harama da shi, an yi tsayuwa da shi, an yi ruku'u da shi, an dago daga ruku'u, amma saboda cunkoson masallata ya kasa ya kai goshin shi ƙasa. Malamai suka ce an dago zuwa ga raka'a ta biyu ya kai goshin shi ya sujada kai ya dago ya cimma liman, sallar shi ta yi. Irin waɗannan hukunce hukunce suna nan da yawan gaske a wajen aikin hajji. Haka cinkoso yakan sa wasu hukunce hukunce su canza saboda uzurin cinkoso. Da haka hana ma'aikata zuwa aiki don guje ma abin da cinkoso zai iya haifarwa, hana masu zuwa umra yin umra don gudun abin da cinkoso zai iya haifarwa. Kai in ma ta kama aka hana sallar juma'a da hamsu salawatu a masallatai, to wajibi ne ga talakawa, wajibi ne ga al'umma su yi wa gwamnati biyayya har Allah ya nuna mana raguwar wannan cuta ko ya ɗauke ta gaba ɗaya. Har masallatai yana rasa kukkulle saboda lalura da wata buƙata da za ta iya tasowa. Domin Imam Bukhari yayi babi a cikin Sahih Bukhari, ya ce bab ighlaqul baiti wa yusalli haythu sha'a fi nawahi al-bayt. Babi ne a cikin Sahih Bukhari cikin kitabus sala. Imam Bukhari ya ce babin halacci ruhe ɗakin Ka'aba. Daga nan ne malamai suka ce yana halatta a ruhe masallatai saboda bukatu. Ka je ka duba abin da Ibn Hajar ya faɗi a cikin Fathul Bari da sauran sharhin Bukhari, sharhonan da aka yi ma Bukhari. Ka dawo ka duba abin da Muhammad Salih ibn Uthaymeen ya faɗi game da abin da wannan babu ya kunsa. Yace lalura, bukatuwa tana sa a ruhe masallaci ko Ka'aba. Yace kuma wannan ba kare mutane ba ne daga tafarkin Allah. Haka malaman Saudi Arabia ranar Talatin da ta wuce, ranar 22 ga wannan wata na Rajab, wanda ya daidai da 17 ga watan uku 2020, an yi taro a babban birnin Saudi Arabia Riyadh. An tattauna wannan matsala, duk malamai sun kai ƙarshen cewa an aminta da wannan doka ta dakatar da cunkoson jama'a. Da haka kuma jihar Zamfara ku sani wannan doka da gwamnan jihar Zamfara ya bayar na cewa ma'aikata su tsaya gidajensu in ban da ma'aikatun da al'umma take da bukatuwa da su dole, wanda an zana su an faɗe su, rufe makarantun islamiyya, makarantun allo. Wannan doka da gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle yayi bata saba wa shari'ar musulunci ba. Da haka ina kira da babban murya ga al'ummar jihar Zamfara, kada mu sake mu ta surutu, mu ta soke soke, mu faɗi abin da ba mu sani ba. Wala taqu wala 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 taqfu ma laysa laka bi ilm. Allah ya ce abin da baka ilimin suka kanka faɗe shi. To shari'ar musulunci ta yarda idan aka samu aukuwar wata cuta a hana cunkoson mutane domin guje ma wannan cutar. Kuma kamar na faɗi a baya, wannan abu ba bako ba ne. Duk wanda ya duba littafin da ake kira As-Suluk li ma'rifati duwal al-muluk na Taqiyuddin al-Maqrizi, babban malamin tarihin nan, masanin fikihun nan, malamin ƙasar Misra, ya faɗi ya ce a ƙarni na takwas, bayan ƙarni na takwas ya raba duniya gaba ɗaya ta yi fama da wata alloba wadda ta kame ƙasashen musulmi, ta kame ƙasashen duniya gaba ɗaya, ƙasashen Larabawa da na Ajamawa gaba ɗaya, kusan duniya gaba ɗaya wannan allobar ta faru a wannan shekara a rabin ƙarni na takwas. Yace ta game duniya gaba ɗaya, ta haifar da abubuwa masu yawan gaske. Cikin su ya ce a wurin masallatai aka koma har kiran sallah ba kowane masallaci ake yi ba, ya samu babban masallaci na cikin gari shi dai aka ba dama ya kiran sallah dan jama'a su ji su yi sallah. Da aka ko ta kama Gwamnatin jihar Zamfara ta ce a daina zuwa Juma'a, a masallar jam'i, kowa ya sallah gida nai, hakan ya halatta saboda dalilai kamar haka. Dalil na farko, hadisin Jabir wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci albasa ya zauna gidan shi, duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa ya zauna gidan shi, ya nisance mu, ya nisanci masallatan mu. To in dai warin albasa, warin tafarnuwa, wanda albasa tafarnuwa cin su halal ne, amma saboda munin warin su aka ce wani manzo Allah ce wanda ya ci su ya zauna gida kada ya zo jami'i. To in dai warin tafarnuwa da albasa sun sa an ɗauke mutum sallar jam'i, to ga ina wannan ƙwarar ina ga ina wannan cuta ta virus, ta corona virus, wanda illarta da yaduwarta abu ne wanda ke bayyana ga duniya gaba ɗaya. Da haka ba laifi ba ne. Abu na ƙarshe ƴan uwa, ruwan sama da sanyi suna sa a ki sallar jam'i. In ana ruwan sama, annabi ya ba da umarni, mai kiran sallah mai make ce hayya ala salah, hayya ala falah, sai ya canza ce sallu fi buyutikum. Hadisin na cikin Bukhari. Ruwan sama suna hana a jam'i, a ce mutane kowa ya zauna gida ne ya sallah. Tsananin sanyi, irin wuraren da dusar kankara suke sauka, an ba mutane dama su yi sallah gidajen su. To inda ruwan sama da sanyi suna sa ce kowa ya sallah gida dai, to ga ina abin da ya shafi wannan cuta mai illa mai hadari, wanda duniya ba taba ganin cuta irin ta ba shekarun dai baya bayan da muka sani, in bar da wancan da muka ba da a baya. Zaka ji al'ummar jihar Zamfara, abin da gwamnan jihar Zamfara yayi daidai ne, abin da Saudi Arabia ta yi daidai ne. An gina wani wa'annan hukunce hukunce akan shari'a, akan ilimi, akan basira, akan nassin Alqur'ani da sunna da maganganun magabata, akan kuma ka'idodi na fiqh wanda akan su aka shimfiɗa hukunce hukunce. Ina roƙon Allah madaukakin sarki da kyawawan sunayensa ya muna rangwame, ya tausaya mana, ya ɗauke wannan alloba a duniya gaba ɗaya, ya ɗauke mu ita a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu da wannan gari namu, ya ɗauke mu dukkanin musulmi wannan cuta. Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal jununi wal jizam wa min sayyi al-asqam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.